أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin tsawon satin nan, kusan kwana 4 da ya wuce ko kwana 5, da akwai wani bawan Allah da yake zaune a garin Gombe, wanda na fi zaton ana cewa da shi Barhaman Gombe. A kusan tun wancan sati na ga yana ta yaɗa shela, yana ta yaɗa shela akan cewa zai kare Shehu Ibrahim. Shi mutum ne mai jimirin kare Shehu Ibrahim da aƙidarsa, da kuma tabbatar da cewa abin da ake faɗa kan Shehu Ibrahim ba gaskiya ba ne. Na ga yana yi wa da yawa daga cikin 'yan uwa ƙalubale, wanda daga cikin wanda yake yi wa ƙalubale na ga akwai ɗaya daga cikin sha'irai, Malam Usman Mai Dubun Isa, yana ta cewa Malam Usman ya fito, Malam Usman ya fito. To a yanzu nan kuma a yau ɗin nan Juma'a, yanzu da nake magana, sai na ga shi Barhaman Gombe ɗin ya sake yin posting ana ta yaɗawa akan cewa a nemo masa Usman Mai Dubun Isa gashi a Kano, a nemo masa Malam Usman Mai Dubun Isa gashi a Kano, ya zo su zauna, shi Barhaman Gombe zai kare Ibrahim Inyas. To shine muke bada sanarwa, ko in ce nake bada shela musamman akan cewa Malam Barhaman Gombe, idan har da gaske yake cewa ya zo Kano don ya kare Shehu Ibrahim ne, ga lambar waya nan mun dora a saman wannan bayanin da nake yi. Da Allah duk wanda yake kusa da Barhaman Gombe da yake ko Kano a yanzu yake cigiyan Malam Usman, to ba da Malam Usman zaka zauna ba, ga mu zaka nema, ga mu mun ga sanarwarka kuma mun amsa ta. Ka faɗa inda kake, za mu zo za mu zauna da kai akan Ibrahim Inyas. Idan la'alla saƙonmu bai zo maka zuwa yau ba, to ko zuwa gobe, zuwa tsawon kwanakin da za ka yi, ka sanar da cewa ka ga sanarwarmu, sannan ga a gurin da za a zauna. Za mu fitar maka da topic, za mu fitar maka da topic, kai abubuwa guda uku kawai za mu tattauna, kuma duk gaba ɗaya akan ma'aikin Allah, wanda kuke kukan cewa Shehu Ibrahim Annabi alaihi salamu iya ba Annabi sallama iwake masoyin Annabi ne. To za mu zauna da ku akan soyayyar Annabi. Mu shin Shehu Ibrahim menene matsayin manzon Allah gurin Shehu Ibrahim? Akan wannan za mu zauna. Idan kana so a ƙara maka ladan gabu, sai mu tattauna akan Shehu, akan ma'aikin Allah topic ɗaya, akan haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala haƙƙi ɗaya, akan matsayin Tijjanawa a cikin addinin Musulunci, kuma duk daga baki ko kuma daga rubuce-rubucen Shehu Ibrahim Inyas. Da Allah duk wanda yake da kusanci da Barhaman Gombe i bashi wannan saƙon cewa ba da Malam Usman zai zauna ba, da mu zai zauna idan yana so. Idan har yana so fa, inda gaske yake, in ba kuri yake yi ba da cika baki da so ya wawaitar da hankalin waɗanda suke ta fahimta, ana ta gaya musu menene sharrin da yake cikin ɗariƙa, mutane suna ta fahimta, suna ta Allah wadai da abin da Shehu Ibrahim ya rubuta a cikin Asirul Akbar, da abin da ya rubuta a cikin littattafansa, da abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani. Bayan Allah suna ta ganewa, ana ta mai da mutane alloli, da an musu wayo, ana musu farautar imani. To yanzu an samu daga cikin masu karantarwa da masu yi a salon waƙe, mutane suna ganewa, shine ya fito da wannan salon na yaudara. To ina Usman Mai Dubun Isa? Ya zo mu zauna da shi, zan kure shi, zan nuna masa abin da yake faɗa kan shi Ibrahim ba gaskiya ba ne. A'a, to ga mun fito, ga mun zo, mun ga sanarwarka kuma mun amsa a madadin sa, ga lambar waya kuma mun saka. Saboda haka wannan ga Malam Kaki su zai yi magana. Malam dan janyo magana.
Abin da nake so na faɗa, Malam Anas, nan wajen.
Na'am.
Wato shi wannan ma bawan Allah da yake faɗan waɗannan maganganu, Shi Barhaman Gombe.
shi Barhaman.
Kamar yadda na ji shi,
Kai ma ka ji shi ko?
Na ɗan ji shi so ɗaya, amma cewa ya a ko ina idan yana so, a kowane shafi.
A wai ya zo Kano yau.
To ya zo Kano yau?
Yake cika baki ai.
To masha Allah. To yana cewa a kowane shafi. To ni da ma abin da zan gaya masa cewa akwai shafi da za a gayyace shi, yana daga Gomben ma.
Za a zauna da shi.
Za a zauna da shi ya fito da waɗannan dalilan. Sannan kuma shi Malam Usman Mai Dubun Isa, duk da shi ma malami ne, amma ya fi ƙwarewa wajen waƙa da difa'i ga soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tona asirin wannan mutsiyatan. To amma abin da yake faruwa shine, idan kana so ka tinkari Usman Mai Dubun Isa, sai dai idan yayi waƙa, kai ma ka yi waƙa ka warware ta.
A waƙarka.
A waƙarka. Shi mawaƙi ne, sha'iri ne na manzon Allah.
Warware a waƙa.
Kai kuma warware abin da ya faɗa a waƙarka, kaga kayi daidai da shi. Amma in dai magana kake so a zauna a tantance zare da abawa, Ma'ana takarda ta takarda, littafi da littafi, a zauna a warware matsalan nan taku.
Takarda da takarda. Ga lamba waya ne.
To ga lambar waya.
Kira kawai.
Eh, wallahi ka samu abin da kake buƙata, to ka dace da shi. Ga lambar waya nan, ka kira, za a gaya maka inda za a zauna insha Allah. Kuma kana nan Kano sai ka abin nan insha Allah. Eh, wannan shine ga Malam Alkanawi kuma.
A ni gaskiya fa ban so aka haska ni ba wallahi. Eh, wallahi ni ban so aka haska ni ba, kuma ban so na yi magana ba. Saboda na tabbata Na tabbata in suka gan mu gaba ɗaya to za su bashi shawara.
gaba ɗaya.
Ai kakka sake ka amsa wa wayannan. Saboda sai Allah, eh, na san za a
Ai ba da uku zai zauna ba, da ɗaya.
Shi yasa kana ji.
Anas ne, Malam Anas.
Ma yawa za mu baka da Malam Anas.
Anas ne za ka
Dan na san yanzu ana hasko mu, shi yasa gaskiya ban so ni ne ni magana ba. Wallahi ban so ne ba. Dan yanzu nan jahilan prof za su yi kiransa a waya. Kakka sake ka zauna da ai ka za ka wallahi a hakan ma na wannan, amma ban da ni. Eh, ni ba zan sa muku baki ba.
Na gaya maka, wallahi Malam Anas ma.
A Wallahi malam, kana ji?
Ya sun yanzu gudu.
Malam.
Ina wannan ɗalibin nan na
Akaramukallahu. Akaramukallahu, tsaya ka ji. Wallahi malam, kana ji? Wallahi ko prof ne daga can Abuja zai ce mu bashi wakilin da za mu zauna, wallahi muka tura Malam Anas ya kure shi. Ai kada su zaci taron dangi za mu yi musu ne, malam.
To ai wayannan
Da Malam Anas za mu ba ku. Eh, ba taron dangi ba ne.
A bayyana.
Na tabbata yanzu ana ganin wannan za a ce in shiru, rufe bakinka Barhama. Eh, lallaba lallaba ka gudu daga Kano, in shiru, lallaba su simke.
Ga lambar waya.
Eh, amma dai ga nan ba nan ai kira. Eh, kaga ma nan ba wayar ta Malam Anas.
Malam Alkanawi, abin da nake so su sani.
Eh, wallahi ba za ka iya ba, shehunan ka ma sun yi.
Malam Anas, Malam Alkanawi. Abin da nake so su sani da Allah. Wallahi mu ɗin nan duk wanda kuka zauna da shi, wallahi kamar kun zauna da mu ne gaba ɗaya, kun kada mu kuka gane.
Inda za su
Allah kuwa. Mu ɗin nan duk wanda ya zo, duk wanda kuka zauna da shi mutum ɗaya, da yawunmu ne gabaki ɗaya Ahlus sunna. Saboda haka muna wakiltar sunna ne gaba ɗaya.
Ba wahala.
Ba wahala.
Yawwa.
Za mu turo muku ɗaya ku zauna da shi.
Kaga na akar maka lawo.
Yanzu misali, yanzu ya gaya maka wani abu guda ɗaya. Yanzu ina wannan Al'azhari ɗin, malam? Ai kaga da ya zo yana magana wai sai dai in Dr. Sani ya wakilta ka. Ya ce ka ji miskini. Miskini malam, kana ganin yanda muke zaune ɗin nan ba tare muke da malamanmu ba?
Wai ka ji.
Akwai wata magana da muke fita muke furta ba da yawun malamanmu ba?
Ka san ai wani abu
Da yawun malamanmu muke wa'annan abubuwan. Saboda haka duk wanda ya zo muka zauna da shi, duk wanda aka turawa, wallahi Ahlus sunna ya wakilta gabaki ɗaya, ba gefe.
Saboda
Saboda haka mu ba wanda ba za mu tura ba, ko yanzu ko Sharif Saleh, wallahi za mu tura masa Malam Anas.
Wallahi.
Wallahi Sharif Saleh za mu tura masa Malam Anas. Ni 100% ba zan ji komai ba.
Eh, shi yasa dai ba dai
Ai ba kokawa ba ne abun, malam. Littafi ne za a buɗe ba.
Eh, nan dai a gurguje ku yi haƙuri, ba taron dangi za mu yi muku ba. Eh, za mu baku da Malam Anas ne. Wallahi ma ban san Malam Anas ma me zai sanar ba.
Wallahi ni ba ban san.
Eh, ba mu san me zai sanar ba saboda shi Malam Anas ya san shi kadai ya wakilce mu.
Wallahi ni ba
Wallahi ba mu san me zai sanar ba, ashe ya hango ka. To dan girman Allah, dan girman Allah, kakkai sum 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 ka bar Kano ka gudu. Dan Allah, na san yanzu su Aba Sadoki wa'annan jahilan, na tabbata ta ƙasa za su kiran ka, kakka zage ka amsa, kakka zage ka amsa. Wallahi a da Allah kana ji, tunda ka nuna jara'a kai zaki ne, dan Allah ka ɗau wannan number ta Malam Anas kai kira. Eh, ka ɗau wannan number wayar mu, wallahi ba za ma mu zo wajen ba. Malam Anas shi da kansa zai zo, ba za mu zo ba. Eh, to nan kaji a keke zai zo.
Eh,
Wai dan a wasan ba zan gudu ba.
Wato a dunkule a mulmule saboda yanayin lokaci. Eh, yanzu muka ga sanarwa cewa wannan Barhama Gombe, wani mawaki a Gombe mai kare Shehu Ibrahim, ya shigo Kano. Yana neman wai mawaki sha'iri Malam Usman Mai Dubun Isa ya zo za su zauna, shi zai kare Shehu Ibrahim. To mun karɓa wa Malam Usman, Malam Usman ba zai zo ba, za ka gan shi ba. A madadin Malam Usman mun ce da kai ga lambar waya nan ka kirawo Malam Barhama. In dai da gaske kake ka zo ka kare Shehu Ibrahim, ka zo ka tabbatar da maganganun Shehu Ibrahim, ka zo ka kora maganganun da Malam Usman yake faɗa kan Shehu Ibrahim cewa ba gaskiya ba ne, ga lambar waya nan ka kira.
Mu za mu kirawo, ko in ka kirawo mu za mu gaya maka gurin da za mu haɗu, ko kai ka faɗi inda za mu zo mu zauna da kai. Idan haɗuwa da kai da gaba da gaba ba zai yiwu ba, za ka ji tsoro, za ka gudu, za mu ayyana maka shafi, feji da muke da shi a Facebook wanda za mu je can mu haɗu da kai a can online mu tattauna, idan shi wannan shi ma kake so. Amma ya kasance abin da za a tattauna akan Shehu Ibrahim. Da Allah duk wanda yake da kusanci da shi wannan Barhama, da Allah ya bashi. Duk wanda yake da kusanci da shi cikin yan ɗarikar Tijjaniya, da Allah a bashi, a ce da shi ga goron amsa gayyatarsa. An amsa gayyatarsa a Kano, an amsa gayyata, an amsa wa Malam Usman. Dan haka Malam Usman ba zai amsa ba, mu ne za mu zo mu zauna a madadin Malam Usman din. Sannan muka zauna muna wakiltar kowane Ahlus Sunna akan Shehu Ibrahim Inyas. Malam Kakisu ba zai zo ba, Malam Alkanawi ma ba zai zo ba. Saboda haka da Allah duk wanda yake kusa da shi ya tura masa wannan saƙon, da fatan za su kirawo, muna sauraron kiransu. Ga lamba waya nan mun saka. Mu dai abin da muke da yaƙini a kansa shine duk abin da muke faɗa akan Shehu Ibrahim, wallahi ba ma masa ƙarya. Wallahi bai isa mi masa ƙarya ba.
To ai barna Mai barna irin wannan.
Bai isa ba wallahi. Saboda in ka koma cikin maganganun mu duka da muke a kansa, zaka ga za mu ce Shehu Ibrahim ya ce kaza, za mu buɗe littafi, za mu haska shafin, muna bin bakin, muna faɗa, muna fassarawa, muna magana. Haka Shehu Tijjani, haka duk wani wanda zaka ga muna ɗauka muna tahalilin maganganunsa a irin wannan salon muke. Saboda haka da Allah da fatan za mu samu kira daga shi Barhaman Gombe. Da Allah duk wanda yake Kano cikin Batijjani da yake da alaka da wannan mawaki, ya tura masa wannan saƙon, ya ce da shi ga mu mun yi dako muna sauraron kiransa, ya faɗi gurin da za a zo a same shi a tattauna, a sa rana, sannan a fitar da topic ɗin da za a tattauna a kai. Idan haɗuwa gaba da gaba ba za ta yi ba, muna faɗa na biyu, za mu ayyana masa shafi, feji wanda za mu haɗu da shi a can a tattauna don duniya ta gani, a tabbatar da cewa shin Ibrahim Inyas yana kunshe da waɗannan miyagun aƙidu da ake magana a kansu, ko kuma sharri ake yi masa. Amma kada ya zo ya dinga cika ku da surutun na zo ina Kano, ina wane ya zo bai zo ba, saboda haka ni ne mai gaskiya. A'a, kada ka wannan, ba za a ruɗi jahilai da wannan ba. Yawwa, haka suke yi. Akwai wannan ya zo Kano, abokinsa ya zo a malam ai ya ce a daina gaya masa wannan su ya zo Kano.
Dan garin su ya faɗa.
Eh, saboda haka wannan dai shine topic din namu, malam.
Wai su ba dan garin su ba.
Malam Dan da na mana finish.
A wai su.
Allah da fatan za su kirawo.
Eh, amma wannan ai waye zai, wallahi kana ji, ni wannan ni a shawara ko.
A wai su, a Eh, ko kai Kaduna.
A eh, wallahi ni wallahi a shawara in ya zo, Allah kada ku saki wai a ce za a zauna da shi, wallahi Allah, dan wannan sai ya kai bugu.
To shi dai wannan Barhama muna neman sa, malam.
Allah sai ya kai bugu, ma hukaci.
Wannan Barhama muna neman sa.
Allah zai kai.
Lalle Barhama, ga lamba waya nan mun saka, a bashi da Allah sai ya kirawo, tunda mu ba mu da lambar sa. Da ce muna da lambar sa mu za mu kira shi, amma ba mu da lambar Barhama. Yawwa, da Allah.
Bokan Kaduna.
Ka gane? Ina da shirin da zan ba shi haƙuri, ka gane?
Eh.
Amma sai na ji kawai sai na haɗu da Awaisu.
Waisu.
Malam Uwaisu. Dan Kaduna ne, ka san Uwai, Malam Uwaisu. Sai ya ce mun san ka fa. Mun san ka, kai boka ne, ba wanda bai san ka a Kaduna ba. Sai ya ce ayya wa fa ka shannun da baka. Kenan wallahi nace to ake abin da muka
Ni gaskiya a shawara, kana ji, ni ba zan yadda ma Malam Anas, muna ji da shi, wallahi ba yanda za a yi Malam Anas ma ya je ya zauna da wannan bokan na Kaduna. Allah, dan wannan mahaukaci ne, sai ya kai wa Sheikh Anas duka. Allah, ai ba da irin sa ake tattauna ba malam. To assalamu alaikum rahmatullah. Dai Barhaman Gombe dai kaji ga nan ba nan Malam Anas ya sa ma da haka, idan ka shirya da gaske kake sai ka ɗau wannan number ka buga, in ma kuma dai baka wato buga ba, to kana da bonus. Bonus ɗin shine sai a haɗa a peji, shafin Isha FM, da kai da Malam Anas ya lissa ka. Shine dai gashi na. Assalamu alaikum warahmatullahi.